Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wani lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin jerin shirye-shiryen da muke kawo muku akan al'amura daban-daban. A yau shirin namu zai mai da hankali ne akan al'amuran wasanni, amma ta ɓangaren tarihin 'yan wasa da 'yan rawan da suka taka, musamman a nan arewacin Najeriya. A wannan ɓangare na tarihin wasanni abu ne da ba sa, ko kuma in ce tarihin 'yan wasa abu ne da ba sa muhimmanci sosai ba, amma a wannan gabar sai muka sami matashi zakakuri mai ƙoƙari wanda yake sha'awar tarihi a wannan ɓangaren, wato Jamilu Uba Adamu. Malam Jamilu Uba Adamu, barka da wannan shiri.
Barka dai.
To, Malam Jamilu Uba Adamu, muna yin labaran wasanni daban-daban, amma ba mu fiye mai da hankali akan abin da ya shafi tarihi 'yan wasanni ba. Kai kuma gashi ka zo da wannan sabon salo na kallon ɓangaren wasanni, amma bisa bibiyar tarihin 'yan wasan kansu. Me ja hankalinka ka fara wannan aiki?
Gaskiya magana, abin da ya ja hankali na game da wannan, akwai sha'awa. Kuma na bincika na gani, yawanci za ka ga abin da mutane suka fi ba da muhimmanci a kai shine kawai a yi reporting na labarin wasanni, amma ba a ajiye tarihi. Shi kuma tarihi, kamar yadda muka sani, abu ne mai muhimmanci. Tarihi kuma na menene? To especially kamar na wasanni, yana da muhimmanci sosai, saboda abu ne da yake taimaka 'yan baya za su san menene ya faru a baya. Kamar yadda muke gani a ƙasashen Turawa da club, za ka club an ce ya yi shekara 100 ko ya yi shekara 200 ma, amma suna ajiye tarihi, kuma koyaushe kake buƙatar ka bincika yana nan a rubuce an ajiye shi. Amma mu yawanci a nan ɓangaren, especially a irin local level irin namu na nan, za ga ba a ajiye tarihi. Kuma tarihi abu ne mai muhimmanci. So akwai sha'awa, sha'awa ta sa ni lallai lallai ina sha'awar tarihi, shi ya saka.
Yanzu a takaicen takaitawa, tunda wannan shirin za mu dinga yin shi ne daki daki, kusan duk mako biyu muke da sha'awar mu dinga yin wannan shiri, musamman akan tarihin wasanni. Da wani ɓangare kake so mu fara, tarihin ƙungiyoyin ko kuma tarihin 'yan wasan?
Tarihin ƙungiyoyin da shi ya kamata mu fara, musamman ƙungiyoyin nan da yawa daga cikin su yaushe aka kafa su, sannan shekarar su nawa, sannan su waye su waye suka ba da gudunmawa aka kafa su. Tunda ba abu ne kawai da ya fara haka ba, dole akwai wanda ya fara saka a foundation na wannan ɗin. So ya kamata mu dinga sani su waye suka taimaka har su haka ɗin, abu ne mai muhimmanci.
To yanzu Jamilu, a matakin farko su Wambai United Da su Ɗantata United, su Bank of the North, har aka zo ma aka samu dunkulalliyar ƙungiya wacce ake cewa Kano Pillars.
Su Wambai.
So muna maganar mu fara da tarihin ƙungiyar Kano Pillars. Kano Pillars da ita ce yanzu ƙungiyar da aka fi sani.
Gaskiya ne.
So zan so a taƙaice mu fara, ko da ba mu gama ba wani makon sai mu ɗora.
Gaskiya ne.
Za mu so mu ji me tarihin ƙungiyar Kano Pillars.
Ƙungiyar Kano Pillars dai ina ganin an kafa ta ne a shekarar 1990.
1990.
1990 daidai. Kuma ƙungiya ce wacce a lokacin su wannan mutumin Tukur Babangida da su Galadima.
Malam Ibrahim Galadima.
Ibrahim Galadima.
Wanda yake shugabantar hukumar wasanni ta yanzu?
Eh, su ne suka haɗu suka assasa ta. Kuma ta yi comprising, ta haɗa club a lokacin guda uku wanda aka rushe su, shine suka haɗu suka zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wacce yanzu ina ganin a Kano dai ba wata ƙungiya wacce take buga gasar zakaru ta Najeriya ta ƙasa sai ita kaɗai ce a Kano.
To tun kafin mu tsallaka, amma ana ganin ban to tarihi ita Kano Pillars a wancan lokacin, wani waye ya fara shugabantar ta?
Wanda ya fara shugabantar ta, ina ganin Tukur Babangida ne. Tukur Babangida shi ne wanda ya fara shugabantar ta a lokacin.
To daga wancan lokaci kawo yanzu, kamar sau nawa ne ƙungiyar Kano Pillars ta shiga wasannin da suka tsallake Najeriya, wato wasanni na Afirka da duniya?
Eh, ta shiga gasar wannan a Afirka ina ganin sau guda huɗu, wanda ta yi ƙoƙarin a 2018, 2008, 2009 ta kai ta samu nasarar buga wasa kusa da na ƙarshe, inda wannan club ɗin na Imo Heartland suka cire su a semi final. Kuma ina ganin wannan shine kaɗai babban abin da dai matakin da suka kai.
A wace ƙasa aka yi wannan wasa?
Wannan wasan, to kasan wasan Champions League akan zo gida kuma akan je away.
To ina aka karkare shi? A Jamilu, muna maganar Kano Pillars da irin ƙoƙarin da ta yi da maganar wasannin ta shiga na duniya kai wani musamman na Afirka. To an yi wasanni daban-daban a cikin gida kuma wanda ake cewa wasannin zakaru na cikin gida, Premier League ko?
Haka ne.
Za mu so mu ji Kano Pillars sau nawa ta shiga wannan wasannin kuma sau nawa ta samu nasara.
Gaskiya ne. Kano Pillars ta samu nasara sau biyar a wannan gasa ta gida ta nan Najeriya, kuma ta yi na biyu, na biyu kenan, ta yi sau uku. Abin da ta samu kenan.
To To shikenan, kafin mu tafi ko kuma kafin mu ƙarƙare shirin, Kano Pillars tana da 'yan wasa daban-daban da suka sa ƙungiyar ta yi shura.
Moses Ogaga tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, kuma shi mutumin Edo ne. Amma a nan Kano ya tashi, a nan ya makaranta tun daga sakandare har zuwa karatun gaba da sakandare, kuma ya ba da gudunmawa sosai. Ya yi season 5 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, kuma yana cikin ɗan wasan da suka lashe wacce gasa ta zakarun Najeriya har sau uku lokacin da yake buga ƙungiyar, kafin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa, daga nan kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 3SC ta Ibadan, inda a nan ne kuma ya rashin lafiya, kuma Allah ya masa cikawa a can. So ya ba da gudunmawa sosai dan ya ci kwalakwalai, kuma a cikin kwalakwalan da ya ci wacce ba za a manta da ita ba, ita ce wacce ya ci kulob ɗin Al Hilal na Sudan a gasar zakarun nahiyar Afirka. An buga wannan wasa a Sani Abacha Stadium, yana benci aka sako shi canji, ya ci ƙwallon nan wacce ita ce ta biyu a wasan, kuma ita ce ta ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars nasara a wannan wasa. Ya ci wannan ƙwallon a cikin minti na 74, kuma a ranar ya samu nasara, ya ci wannan ƙwallo. Daga baya ma aka bashi ma ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa daraja a ranar, inda aka bashi kuɗi naira 250,000. So ya taka rawar gaske sosai a wannan ƙungiyar ƙwallon ta Kano Pillars.
To, muna amfani da wannan dama mu ce al'ummar jihar Kano da masoya gaba ɗaya ƙwallon ƙafa suna tunawa da ƙwararren ɗan wasa Moses Ogaga, haka ne sunan na faɗi daidai, da irin ƙoƙarin da ya yi wajen haɓaka sha'anin wasa, musamman a ita ƙungiyar Kano Pillars. A madadin shi Jamilu Uba Adamu, masanin tarihin harkokin wasanni da ƙoƙarin kuma yaɗa shi da muka tattauna da shi, ni Abu Hamis Sani da dukkanin abokan aiki na nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Times TV a kowane lokaci.